Ku rattaba mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika, ku san baɗa mana like, ku suburbuɗo mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan ɗauka. Ta yi kenan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ya aiki wani musulmi na dama dai mun dawo da ƙara gudun shawarwari. Da wancan ta mai albarka ya Salam TV daga ɗan uwanku Ishaqa Yahaya. To ba za ta gaza da ba da shawarwari da gudunmawa ga lafiyar mu da jikunan mu baki ɗaya. Don Allah da yau ma zan ba da gudunmawa akan wata matsala guda wajen biyar zuwa shida. Mai yawan yin fitsari, saurin yin fitsari, in ya yanke ya dawo, ƙaiƙayi, mara, zafin mara, ciwon mara, haɗin mara, haɗin mara. To wannan yana flushing ɗin mara baki ɗaya, kuma yakan iya ƙara mata ƙarfi kuma da kuzarin da ba taɓa tunani ba fiye da inda dukkan ɗan adam yake tsammani ko kuma yake tunani. To wannan yana iya aiwatar da shi tare da bai san iya adadin ƙarin lafiyar da yake yi ba da sauransu. To insha Allahu ba za a gaza da ba da shawara kan wancan ta mai albarka ba ya Salam TV ba. Sannan akwai matsaloli da yawa suka iya addabar ɗa namiji da sauransu. Shi a cikin matsala da aka samu ne in ya je fitsari, da zarar aka je na ga fitsarin ya miƙe tsaye, ya ji fitsarin ya dawo ko kuma fitsarin suna yankewa. To akwai kuma da haka ne dattin mara ta na ya sa bai da kuzari a wajen mu'amala ta zamantakewar aure. Daban mabambantan matsaloli daban-daban dai. To insha Allahu nesa ta zo kusa akan wannan matsala kuma da ƙarin ƙarfi na gaba fiye da inda ake tunani. Wannan shine shan tea ɗin kanamfari da albasa. Duk inda ka haɗa shi kana shan sa, to za ka canji fiye da inda kake tunani a cikin sati guda. To kuma Allah cikin ikonsa ya bamu dama kuma na faɗa muku yadda za ku yi da zarar kuma yi ƙoƙari a haɗa shi inda muka faɗa. Duk mutum da ya samu wani abubuwan guda uku, ya samu kanamfari, ya samu albasa kamar guda ɗaya ja. To in ya samu albasa ɗin, ana so ya ɓaɓɓare bayan bayan ta gaba ɗaya. In ya ɓare ɓawon nata gaba ɗaya, da zarar ya ɓaɓɓare sai ya sara ta, ya yanka ta ƙanana ƙanana ƙanana. Sai ya samu ruwa misalin lita 1. Sai ya samu matafashi mai kyau, sai ya zuba ta a ciki. Ya samu kanamfari ya zuba shi cokali 2, sai ya samu ya tafasa, ya tafasa, ya tafasa. In ya tafasa, in ya ɗumi, to ya tabbata ya tafasa, sai ya samu mataci mai kyau, ya samu flask mai kyau ya zuba ciki. To da ɗumin nasa ya ɗan yi wuce mai ci, sai ya sha kofi ɗaya da safe, ya sha kofi ɗaya da yamma. To wannan abun yana wanke mara ne kuma sannan yana ƙara ƙarfi fiye da yadda ake tunani ga ɗa namiji. To wannan sirri ne kuma jarabi sirri ne mai ƙarfi. Da fatan muna tunatar da mutane su yi ƙoƙari su jarraba. Kuma sannan ka jarraba, kar ka yi ƙyashin sanar ɗan uwanka shi ma ya jarraba. Dan mun ba ku ne fi sabilillahi, masu kuma ka bar fi sabilillahi.
Akwai sunayen da an kira wanda ma shaiɗan tsoron su yake ji a su kashewa yanzu.
Da zaran ka ji In za ka jarraba yanzu nan, ka jarraba su fiye da yadda ake tunani. Na farko, kar ka manta da yin like, da yin subscribing, da yin share. Da zarar shirin namu yana burge ka, za ka danna mana like, sannan ka tura wa 'yan uwa don musulmi domin su amfana baki ɗaya. Ina ga nan mu dakata, kar mu ja shi ya tsayi, mu ci gaba da gudunmawa 'yan uwa baki ɗaya. Kar a manta da yin like da share da subscribe da dukkan al'ummar musulmi. Sannan abin sadaka, kar a manta da yi wa Annabi rahama salati. Sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammad. Kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad.